Labarina Hausa Novels.
To, ‘yan uwa masu sauraro, ku biyo ni sannu a hankali don jin me wannan littafi ya ƙunsa. Gwajin shimfiɗa.
Kashi na 8.
Wallahi idan kika zage ni sai kin shekara 10 a kurkuku. Juyawa ya fice a mugun fusace, zuciyarsa kamar ta faso ƙirjinsa ta fito. Da ƙyar ya mayar da Gwajin shimfiɗa. Bismillahirrahmanirrahim. Da ƙyar ya mayar da kansa gida ya shiga, yana fita daga mota yana layi kamar wanda ya sha giya, ya nufi cikin gidan. Bayi da kuyangi suna ta kai gaisuwa amma ina, babu amsa. Maina Abdi ya shiga cakwakiyar soyayya, baya ji baya gani. Ɗakinsa ya shiga ya faɗa gado ya saki wani kuka mai ciwo, yana jin kamar ya cire zuciyarsa ya jefar. Tunda yake a rayuwarsa ba a taɓa ci masa mutunci irin yau ba, to wa ma ya isa ya ci masa mutuncin shi kuwa? Meye a jikin Samha da ba zai rabu da ita ba? Ta tsane shi fa, ta ce, saboda wani shege da yake da tabbacin ba son Allah da Annabi yake yi mata ba. Ashe haka ciwon so yake? Me yasa Samha ta yi masa haka? Ya san duk wannan badakalar da a ce ta tsare mutuncinta duk da haka bata faru ba. Gashi mai martaba jiya ya ce masa lallai ya fidda matar aure nan da wata ɗaya, idan ba haka ba zai aura masa 'yar ƙaninsa Giɗaɗo, wadda ko a hoto bai taɓa ganinta ba. Ƙarin tashin hankalinsa, ya zai yi da soyayyar Samha idan ya karɓi Pretty Aisha kamar yadda mai martaba ya ambata, kuma yaya zai yi da ƙiyayyar uwar Lubabatu da tun da Giɗaɗo Sa'ad ya aure ta, ta raba shi da kowa, ta ɗauki ƙahon tsana ta ɗora wa zuri'ar masarautar Katsina. Shi ma sosai yake jin tsanar matar ƙanin mahaifin nasu da ma 'yar tasu guda ɗaya da bai taɓa gani ba. Me yasa mai martaba zai yi masa haka? Me yasa yake za a ke ƙoƙarin yi masa auren dole? Me yasa kullum masarautarsu ba ta ci gaba ne? Duk wata bidi'a daga masarautar ake fara ganinta. Yanzu kamar shi da girmansa, iliminsa, wai a ce za a yi masa auren dole? Ranar yini yayi yana juyi cikin tsananin zazzaɓi da ciwon kai saboda tunanin da ya ɗora wa ransa. Har dare sannan Mansur ya shigo duba shi saboda jin shirin da suka yi. Yana shigowa ya tarar da shi a naɗe saman gadonsa yana ta rawar sanyi. Da ƙyar lallaɓa shi ya faɗa masa abin da ya faru tsakaninsa da Samha da irin rashin mutuncin da ta yi masa, sannan ya sanar da shi gaskiyar abin da ya binciko na dalilin auren Mus'ab da Samha. Hakan ba ƙaramin gigita tunanin Mansur ya yi ba, amma da ke irin Samhar gaskiya ko ta ina ta zo baya ɓoye ta, sai ya ce, haba kai ma Maina Abdu, yarinya 'yar gata mai class irin Samha, ka je kana yi mata irin waɗannan kalaman? Me yasa zuciyarka mai zargi da baƙin kishi take son yi maka sagegeduwa? To ni dai iyakar abin da zan faɗa maka shine ka nutsu ka san inda yake maka ciwo. Wallahi a yanda zamanin nan ya lalace, ban ce ba za ka samu mace virgin ba, amma sai ka dage sosai saboda matan zamanin nan ka kalle su kawai, wahalar rayuwa ma tana raba su da budurcinsu. Kuma ni na yarda da Samha, ban taɓa kallon ta a mazinaciya ba, saboda haka mafita ta rage taka. Yana gama faɗa masa ya miƙe ya fice, shi ma kan dole ya miƙe suka fita tare saboda shi ba kullum yake kwana a gidan sarautar ba. Ya fi ganewa kwana a gidansa da mai martaba ya gina masa shi da yayansa Faruk. Kwananta 3 bata fita ba, tana gida ita da Ramsey. Dr. Mus'ab yana ƙoƙari sosai wajen kwantar mata da hankali, baya barinta cikin damuwa. Hakan ya ba ta damar tattara Abdul ta ajiye gefe ba dan ba ta son shi ba, sai dan ta sama wa kanta salama. Haka nan lokaci ya yi ta tafiya har suka ƙara cinye wata guda a haka, babu wata jituwa ta kirki tsakaninsu. Duk wanda yake so ta sake jiki da shi su ci gaba da rayuwarsu kamar baya, ta ƙi bashi haɗin kai. Hakan ba ƙaramin ciwon kai yake bashi ba. Ranar wata Asabar ya tashi da wani matsanancin ciwon kai. Ranar yini yayi yana juyi, zuciyarsa danƙare da tunanin makomarsa idan ya rasa Samha. Gashi lokaci sai ƙurewa yake yi. Allah ya sani yana son Samha so ɗaya tak, amma ya kasa cirewa zuciyarsa wasuwasi a kanta. Wannan abu yana damun zuciyar Ja'afar da Nasir. Suna zaune a wani wuri suna jiran Ja'afar, Nasir da Kamal. Miƙewa Mansur ya koma gefe yana waya da budurwarsa, inda Nasir ya kalli Ja'afar ya ce, hakan fa za a yi. Tashi mu je gidan su Samha mu lallaɓa ta ta zo ta duba shi. Kallon su Khalil ya ce, amma kuna tunanin wannan mafita ce? Akwai fa matsala idan ya gane kun san guy ɗin nan. Ƙwallon ɗan duniya ne. Ja'afar ne ya harare shi ya ce, dallaware babu abin da zai iya, ai taimakonsa za mu yi, wai shi na Allah. Wallahi ina faɗa maka san yarinyar shi ne yake neman kashe shi. Da wani zunubin ai gara wani wannan da zarar an yi an wuce gurin shikenan. Gyara ma za mu yi, gara ya bambance kowa ya huta mu ga kuma da wane ido zai kalle ta. Wani magani Nasir ya ciro a aljihunsa ya duba, ya yi murmushi ya ce, signature sunansa kenan. Wannan maganin wallahi ko duk ɗinsa ba ta taɓa tashi ba.
Idan ya sha shi sai ta tashi, balle shi sabon kamu baƙo a wannan duniyar. Ai haukacewa zai yi. Dariya suka yi, shi kuma Ja'afar ya ɗauko wani a aljihunsa ya ce, "Wannan guy ɗin sai an yi masa hauka-hauka. Kaga wannan sunansa Bigo. Wannan kuma Power Chocolate ne. Waɗannan duk mata ne suke amfani da shi. Har gara ma Power Chocolate wasu mazan suna amfani da ita a cikin lemu. Za mu saka masa Vigo da Signature, ita kuma mu ƙyale shi saboda ƙwallo ne, kansa na ja zai iya gano wani abu." Suka tafa. Nasir ya miƙe ya nufi cikin gidan Abdul. Ya shiga kicin ɗinsa ya ɗauki wani cup ya tsiyaye ruwan juice ɗin mango ya sanya ƙwayoyin ya ajiye. Sai da suka narke sannan ya ɗauka cup biyu ya nufi ɗakin da yake. Yana zaune gaban system ɗinsa da alamun tashinsa kenan yana duba wani aiki zai tura wa ma'aikatar su. Nasir ɗin ya shigo ya ɗaga kai yana kallon sa. Murmushi yayi ya ce, "Kamar ka san abin da na tashi zan ɗauko kenan na ji saƙo ya shigo Gmail ɗina. Shine na tsaya." Miƙa masa yayi ya koma ya zauna ba tare da tunanin komai ba ya ɗaga juice ɗin ya kafa bakinsa ya shanye. Abinka da mai jin ƙishirwa, ya ajiye cup ɗin ya ci gaba da aikinsa. Murmushin farin ciki Nasir ya yi, bai taɓa tunanin aikin zai zo musu da sauƙi haka ba. Ya miƙe ya ce, "Ya kamata a ce Samha ta zo ta duba ka Abdul. Ka daɗe kana ciwon nan kuma duk a kanta ne." Ya san neman magana ne ya sanya shi bai tanka ba. Shigowar Mansur ne ya sa shi ficewa ya ce, "Zan je na sanar da ita baka da lafiya. Na san ita tana da sauran imani, ƙila ta zo ku ɗan tattauna akan matsalar ku." Ajiyar zuciya ya rufe system ɗin ya ɗauki cup ɗin kofi ya tsiyaya da zafinsa ya fara kurɓa. Ya juyo ya kalli Mansur da yake chat ya ce, "Wai mai martaba ya ce tunda na kasa kawo matar, ya yi wa Baffa Giɗaɗo magana, ya ce ya yi wa yarinyar miji, amma zai tuntuɓi wanda zai aure ta, idan ya haƙura shi kenan sai a bani ita. Ni dai addu'a ta Allah ya sa ya ƙi haƙura kawai a wuce gurin, don wallahi tun kafin na ga yarinyar na tsane ta Mansur. Ba za ka gane ba, duk inda kake tunanin rashin mutunci da rashin tarbiyya yar uwar yarinyar nan to ta wuce. Wani zuwa da ta yi Katsina wanda shine zuwanta na ƙarshe, zage mai martaba ta yi tas har da Ummu. Lokacin da cikin yarinyar yana ƙarami, wallahi tun lokacin na tsane ta. Ba na ƙaunar Hajiya Lubabatu ko kaɗan, dan dai ta zama ƙaddarar mu ne, babu yanda za mu yi da ita." Magana ta fara katse masa saboda wani zum da yake ji a jikinsa. Ƙofofin gashin jikinsa suna buɗewa, wata iska na shiga, yana jin wani yar. Miƙewa yayi da sauri ya fita falo yana dube-dube kamar a nan matsalar take, amma bai ji wani sauƙi ba sai wani zir da yake ji tun daga yatsun ƙafarsa har zuwa tsakiyar kansa. Ga wani uban gumi da yake ketawa. Komawa ya zauna yana karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'una saboda wata muguwar haniniya da ya ji penis ɗinsa tana yi. Tana neman tsinkewa daga jikinsa. Daidai lokacin Mansur ya fito daga ɗakin ya dube shi, ya ga yadda ya ƙanƙame jikinsa, hannunsa ɗaya riƙe da penis ɗinsa. Jikinsa na ɓari ya matso da sauri ya ce, Meye ne Maina? Me yake damun ka?" Ɗagowa ya kalli Mansur cikin rawar murya ya ce, Ni ma ban sani ba Mansur. Za ta fita daga jikina. Wayyo Mansur. Penis ɗina zafi take yi, cikina Mansur. Ka taimake ni zan mutu, wayyo marata." Bai iya ƙarasa magana ba saboda aman da ya taso masa. A mugun kiɗime ya nufi ɗakinsa ya fara kwarara aman. Ya jima yana amai kafin ya samu ya rarrafo ya faɗo ya faɗa gadonsa ya yi rubda ciki yana jin feelings ɗinsa na ƙaruwa. Yana tsuma hatta gadon da yake kai rawa yake yi. Shigowa Mansur ya yi ya gan shi a haka ya sake haurawa ya ce, "Wai menene? Wai menene hakan ne? Mene yake damun ka?" Cikin ɗimuwa da fitar hayyaci ya ce, "Ina sha'awar jima'i Mansur. Idan ban yi shi ba akwai matsala." Wani kallo Mansur ya yi mishi na tsoro ya ce, Ban gane ba Maina Abdu. Wani irin sha'awar? Kana zaune lafiya?" Bai ba shi amsa ba sai wata miƙa da yayi yana nishi. Juyawa Mansur ya fita daidai lokacin da Nasir suka shigo tare da Samha. Cikin firgici ta ce, "Mansur, ina Abdul ɗin yake? Wai me yake damunsa ne?" Kallon ta yayi cikin mamaki ya ce, "Kina nufin baki sani ba? Akwai matsala Samha. Yana ɗaki a kwance cikin wani yanayi." Gabanta ne ya ƙara tsananta faɗuwa da yake yi. Ta ce da Mansur, "Ya salam, wallahi ban sani ba Mansur. Da tuni na zo na duba shi. Ko babu komai ai akwai arzikin musulunci, amma ya je asibiti kuwa?" Kawar da kai ya ce, "Ki shiga, yana ciki a kwance." Kallonsa ta kuma yi ta ce, "A'a, ka faɗa masa na zo, idan zai iya fitowa ya zo mu gaisa. Akwai hadari a garin nan, gab yake da zubar da ruwa." Bai iya bata amsa ba, ya juya ya shiga ɗakin. Tashin hankali yanayin da ta tarar da Abdallah ya yi mugun kaɗa nutsuwarta. Jikinsa wata muguwar karkarwa yake yana wani irin kuka mai ban tausayi. Haƙoransa sai haɗuwa suke suna ba da wata irin ƙara. Ya matsa da sauri ya ce, "Maina, Maina, Samha ce ta zo duba ka." Ya yi tunanin za ya ba shi amsa amma shiru. Hakan ya sa shi juyawa ya fita cikin ɗimuwa da tashin hankali ya ce, "Kawai ki shiga Samha, ba zai iya fitowa ba." Dano idanu ta yi ta ce, "Kai, har ciwon ya kai haka?"
Ta faɗa tana takawa ta nufi ɗakin da ta ga Mansur ya fito. Ta murɗa handle ɗin ta shiga, gabanta ya sake yankewa ya faɗi ganin yadda jikinsa yake ta tsuma. Bata san sanda ta saki jakarta ba, ta matsa jikin gadon da sauri ta ce, "Subhanallah Abdul, me yake damun ka haka?" Ai bai bari ta dire kalmata ba, ya wuntsulo daga gadon, jikinsa na karkarwa, bakinsa na rawa, yana fitar da wasu hawaye. Ya cafki hannunta ya finciko ta da ƙarfi daidai lokacin da aka tsuge da ruwa mai ƙarfi, kuma daidai lokacin da aka fara kiran sallar isha. Yanda ya finciko ta ɗin ba ƙaramin firgita ta yayi ba. Jinta kwance a ƙirjinsa ya sanya hannunsa biyu ya matse ta ya ce, "Wayyo Allah, wai, wayyo Allah Samha. Ki taimake ni, wallahi zan mutu Sama, wayyo Allah na Sama." Yanda ta ji sautin muryarsa ne ya sa ta ƙara firgita saboda bata taɓa jin irin wannan sautin a gurin wani ɗa namiji ba. Bai gama bata damar tunani ba, da ƙoƙarin ƙwacewa ya fara yunƙurin zare mata hijab ɗinta. Dogo har ƙasa, ta ƙanƙame jikinta na rawa saboda rigar da ke jikinta ba wata ta kirki ba ce. Duba da yanayin dare kuma ta riga da ta gama shirin kwanciya har ta yi sallar isha, su Nasir suka zo mata afujajan suka sa su a gaba da roƙo wai Abdallah zai mutu. Yana ta kiran sunanta ta je. Ko kalma ɗaya ta yi masa, da farko ta so ta ƙi zuwa, amma kuma sai ta ga ba za ta iya ba, zuciyarta na ƙaunar Abdallah har lokacin. Bai iya barinta ta gama tunanin ba, kawai sai ji ta yana yunƙurin raba ta da hijab ɗin da gaske. Ai kuwa ta riƙe shi da sauri ta ce, "Me haka ne Abdallah? Abdul, ka bari fa." Tana magana tana yunƙurawa za ta miƙe. Ga mamakinta sai ta ga ya sa dukkanin ƙarfinsa ya ɗaga ta cak ya zare mata hijab ɗin tare da miƙewa kamar ɗan maye ya danna wa ƙofar ki ya sake yowa kanta. Da sauri ta yi baya tana kiran, "Ya salam mai Abdul, a cikin hankalinka kake kuwa? Me kake nufi ne? Ba na son irin wannan wasan fa." Cafko ta ya haɗa ta da jikinsa bayan ya zare rigar jikinsa. Zarazaran gashin ƙirjinsa da suka kwanta saman farar fatarsa suka caki idanunta. Ta yi saurin janyewa tana ture shi, ta saki wani kuka tana cewa, "Ba na son haka, ba na son irin haka mai Abdul. Zargin da kake yi min har ya kai haka? Ashe kai ma haka kake? Me kake so da ni dama? Dalilin da yasa aka tura abokanka ke." Kin barinta ta ƙarasa furucinta yayi saboda yanda yake jin saukan muryarta a jikinsa kamar tana ƙara masa remote ɗin sha'awarsa ne. Haɗe bakinsa yayi da nata, ya sanya dukkanin ƙarfinsa ya fara ƙoƙarin raba ta da rigar jikinta da ko bra bata sa ba saboda ciwon ƙirjinta. Da sauri ta riƙe shi amma babu bakin magana sai kokawa da suke yi. Ja'irar kuwa ita ma akwai ƙarfi, duk yanda yake tunanin ya raba ta da rigar ta ƙi. Ya kasa, sai ƙarfi ya sa ya keta rigar biyu ya ja da baya yana ƙarewa surar ta kallo. Duk da ba komai yake fahimta ba, jikinsa sai rawa yake yi. Ta ƙanƙame ƙirjinta daga ita sai pant, tana ta karkarwa tana kuka mai tsuma zuciya. Tana yi masa magiya yanda ya nufo ta ne ya sa ta nufarsa ita ma ta damƙi wuyansa. Idanunta suka yo waje, jikinta na rawa. Rawar da bai taɓa gani a gurin mutum ba. Nan da nan shi ma kansa ya ƙara juyewa suka rinƙa dambe a ɗakin. Faɗan ya zama na aljanunsu na gado kuwa. Kowa dukan kowa yake ta ko'ina, gashi ruwa ake yi mai ƙarfi, babu wanda zai ji su balle ya kawo ɗauki. Ai kuwa sun ji jiki babu ƙarya. Kafin nata su fara sauka ta yi baya luhu za ta faɗi. Ya ɗauke ta da hannu ɗaya ya aza bisa gadon. Ya zare mata pant ɗin jikinta, ya buɗe ƙafafunta, ya saita penis ɗinsa da take ta tsiyaya a gabanta. Ya fara dannawa da ƙarfi yana wani irin nishi duk da ba a cikin hayyacinsu suke ba dukkansu, amma sun ji jiki saboda da a ce a cikin nutsuwarsa yake, yanda ya kasa keta darajarta ya shiga dole ƙyale ta zai yi, amma saboda ƙarfin aljan da na magani sai da ya duk yanda ya yaga ya ɓalle kwandon budurcinta ya shige da ƙyar. Manhood ɗinsa tana zafin azaba abinka da farar fata, duk jikinsa ya canza kala ya yi ja. Ita kuwa Samha miƙa take ta azaba a daidai lokacin aljanun suka gama sakinta. Gaba ɗaya ta yi miƙa, ta ji ta cikin wani yanayi na azaba da bata san masominsa ba. Ta buɗe idanunta ma ta kasa, sai kaɗa kai da take tana kiran, "Wayyo ya Allah, wayyo Daddy, wayyo Mommy, wayyo Daddy na, zan mutu, wayyo Daddy, Mami, wayyo Mami." Abinda take iya furtawa kenan cikin tsananin azaba da kowace mace take ɗanɗana a daren farkonta da namiji. Amma ta Samha ta fi ta kowa saboda ba cin hankali Maina Abdu yake yi mata ba. Da ƙarfinsa yake cinta, tana wani irin kuka tana karkaɗa kai tana rirriƙe bedsheet ɗin da dukkanin ƙarfinta. Ta ma kasa gane a wane yanayi take, mutuwa ko rayuwa.
Kusan an ɗauki rabin dare ana sheƙa ruwan. Yanayin garin ya yi daɗi, ga ƙamshin fulawa da yake ta busawa a gidan. Hakan ne ya fara dawo da Maina Abdu hayyacinsa. Maganin ya sake shi daidai lokacin da shi ma aljanin ya sake shi. Ya kwanta lub a jikinta ba tare da ya zare jikinsa daga nata ba. Ya fara baccin wahala na rashin sanin aika-aikar da ya yi wa Samhanatu. Ita kuwa bata ma san da ya gama ba, saboda bayan ta gama kiraye-kirayen mami da daɗi ɗinta su ma ta dalilin illata mata bulb da Maina Abdu ya yi. Kiran sallar asuba ne ya farkar da Maina Abdu daga dogon baccin da ya ɗauke shi. Yayi ajiyar zuciya tare da buɗe idonsa. Cikin wani yanayi yake ɗagowa a hankali ya buɗe idonsa tar a kanta yana duba ta. Sosai ya zabura da sauri ya miƙe yana ƙare mata kallo, yana kallon jikinsa. Duk ɗinsa ya kama ya ga yadda ya yi face-face da jini. Ya zaro ido tare da sake haurawa gadon ya fara duba ta sosai. Hannunsa ya sa ya shafo gabanta ya ga yadda jini yake bin cinyarta ya ce, na shiga uku, me na aikata haka, me na yi miki Samha? Buɗe ƙafarta ya yi ya duba ta sosai ya ga da gaske jini ne yake zuba a gurin. Da sauri ya miƙe ya koma jikin bango, jikinsa na rawa yana karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Hawaye yana bin kuncinsa yana girgiza kai ya ce, ni da kaina Samha, ni ne na yi miki? Samha, ya aka yi haka ta faru, garin yaya? Ya faɗa yana ɗauko tawul yana ɗaurawa a ƙugunsa. Ya shiga bathroom da sauri ya haɗa ruwa ya je ya ɗauko ta cak ya sa ta a ruwa. Bata ko motsa ba sai jinin da har yanzu yake fita a ƙasanta. Yana danna ta yana kuka yana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har sai da ya yi mata ruwa uku sannan ya fita ya cire zanin gadon da ya kace-kace da jini ya rungume a ƙirjinsa ya durƙushe a ƙasan gadon. Wani kuka mai ciwo ya ƙwace masa rungume da bedsheet ɗin ya ce, Allah na tuba, Allah me yasa na kasa gaskata gaskiyar yarinyar nan, Allah me yasa na kasa yarda da ita, Allah me yasa na cuce ta, me yasa na saɓa alƙawarinka, Allah me yasa na karya mata alƙawarinta. La ilaha illallah. Yana magana yana kuka mai ratsa zuciya. Da ƙyar ya iya tashi ya koma bathroom ɗin ya ɗauko ta cak ya kwantar da ita ya fara duba rigar da zai sa mata. Tata ya ɗauka ya ga yadda ya keta ta biyu ya sake matse hawaye ya buɗe wardrobe ɗinsa ya ɗauki wata doguwar rigarsa ya sa mata. Ya mayar da ita ya kwantar har yanzu hawaye yake. Da ƙyar ya iya ɗaukar wayarsa ya kira Mansur yana kuka ya ce, Mansur, ya aka yi haka ta faru, me yasa ka bar ni na keta wa Samha haddi, me yasa hakan ta faru? Katse shi Mansur yayi ya ce, ban gane ba, me ka yi mata? Dama bata tafi gida ba jiya da daddare? Cikin ƙosawa da maganar ya ce, ni dai ba zan iya ɗorar da komai ba, kawai dai na farka na ganni a samanta, duk ɗina yana cikin vaginanta. Wallahi Mansur bayan haka ba zan iya ɗorar da komai ba, dan Allah ka zo mu kai ta asibiti, ba ta numfashi Mansur, kada na kashe 'yar mutane, na shiga uku. Katse wayar Mansur ya saboda kalaman na Maina Abdu mugun tunzura zuciyarsa suke yi, wai bai san komai da ya faru ba. To uban waye ya yi masa, me ya sha da ya fitar da shi daga hayyacinsa har ya yi wannan aika-aika? Wayar Rahama Mansur ya kira cikin tashin hankali ta ce, wai ina kuka kai Samha ne Mansur? Jiya Nasir da Ja'afar sun zo sun ɗauke ta, na kasa bacci. Wani goron numfashi ya sauke ya ce, ki shirya yanzu zan zo na ɗauke ki, akwai matsala. Yana faɗin hakan ya kashe ya tashi ya zari doguwar
Labarina Hausa Novels.
Yawan nazari take ga kuma dogon tunani, tufka da warwara, ya abin yake, lissafi ya ƙwace mata.
Duk mai wayo a cikin al'umma shi yake nuna kamar yafi wani. Al'amarin ba haka yake ba.
Uwa uwa ce, amma wata uwar ba a kira ta da uwa ba, domin ita wannan uwar hangen dala take.
Halinta ne Sila. Wani shahararren littafi muka zo muku da shi mai birkita ƙwaƙwalwa da kuma canza lissafi.
Halinta ne Sila. Wannan littafin ya haɗu sosai.
Yaya abin yake? Mu kasance da ku a wannan tasha ta mai farin jini wato Taskar Makaranci
domin jin wannan turka-turka. Halinta ne Sila.
Littafin Hausa mai daɗi sosai.